Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma share domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Badakala kashi na 23. Da mamaki ta ce, "Waye da keke haka?" A kufle ta ce, "Wa fa idan ba boss ba?" Kwance ta yi saboda tafasar da zuciyarta ke yi. Ta kuma shiru ta yi, ta miƙe ta ci gaba da cire kayanta. Ban ɗaki ta nufa tana faɗin, "Wallahi sai na ɗaukar miki fansa. Ba dai ya da keki ba, baƙin mugu kawai, azzalumi." Ta a baki ta yi a ranta ta ce, "Ga ki gashi ai, idan ke ma kina son ganin fuskar ki kamar ni ɗin ne." Washe gari da safe Hajiya na zaune a falo, sai Husaina gefenta, amma babu mai kallon wani. Hajiya ce cikin yamutsar fuska ta ce, "Ki faɗa wa jikanki daga yau zuwa gobe ina son fara haɗa kayan auren jikokina, don haka ina so na ga yayi bajinta ta hanyar kashe kuɗi sosai, dan Jamila 'yar dangi ce mai nasaba da asali na ƙwarai." Murmushi Husaina ta yi ta ce, "Gashi kuma an yi sa'a mahaifin Jibril ya tara masa dukiya, kuma shi kanshi ma zai iya ɗaukar nauyin duk wani caji da zaki mishi akan auren jikarki, don haka kar ki damu kanki idan in dai akan matsalar kuɗi akwai su, kuma za a kashe ko nawa ne." Ta a baki ta ta harare ta ta ci gaba da danna wayarta. Ummi ta fito a shirye za ta tafi wurin aiki. Sunkuyawa ta yi wurin Hajiya ta gaishe ta. Amsa mata ta yi ta juya za ta fita. Ta ce, "Auren mijinki za a yi gobe, bai kamata a ce kin ɗauki hutun aiki ba." Tsayawa ta yi ta kalle ta, sai dai kuma ba ta da abin faɗa. Idan mata ce ta bayar da uzuri, za ta ce ai asibitin tasu ce. Da haka Ummi ta girgiza kai alamar to, ta juya ciki a sanye za ta koma ɗaki, kuma ta sake cewa, "Yau zuwa gobe yaran ku su haɗa min akwatunan su, sannan babu maganar dangantaka ko alaƙa, komai ina so na ga an yi na bajinta yanda zai nuna harkar manya." Ummi da Zainabu ne suka jinjina kai daga inda suke tsaye. Kafin Ummi ta koma ɗaki, Hamna ce ta fito tare da Amna cikin shirinsu na makaranta. Gaishe da Hajiya suka yi suka nufi ƙofa. Suna fita Hamna ta fito da foda ta ruwa daga jakarta ta matsa a hannunta sosai. Kallon Amna ta ce, "Ki fitar da mota, ina zuwa." "Ina zaki je?" Cewar Amna. Komai bata ce mata ba, tana kallo ta nufi ɓangaren su Ammar. Ita ma bayan ta tafi don nemo izini wajen boss. Suna kusan kaiwa Ammar ya fito daga ɗakin shigar shi. San ba ta bambanta Ammar ba, sai dai kuma fuskar shi babu annuri a tare da ita. Gashi ya saka farin gilashi a ido wanda ya sa ya ƙara fitowa saka Ammar. Hamna na ganin haka ta yi murmushin mugunta ta tunkare shi da sauri. Ta sanda kanta ƙasa ta fara lalube-lalube a jikarta kamar mai neman wani abu. Da gangan ta kai wa Ammar karo tare da saka hannayenta biyu ta damƙo rigar shi tana sakin ƴar ƙara alamar bata lura ba. Kallon juna suka yi, ta kalli rigar shi da fauda ta fito a rigar mai hasken sararin samaniya. Ido ta zaro alamar tsorata, ta sa hannayenta matsa kusa da shi ta fara kakkaɓe mashi, amma a zahiri ƙara damuƙa rigar take tana faɗin, "Wayyo Allah na boss, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah, ban kula ba ko kaɗan. Wai ni a ina ma na samu dattin nan?" Ta tambayi kanta tana kallon hannayenta. Amar da ido kawai ya zuba mata, kasa magana yi sai karanta fuskar ta da yake ganin kallon da yake mata yasa ta ja baya ta fara tattara siket ɗinta. Yana lura da haka yayi saurin cewa, "Kar ki ba kanki wahala, ga boss ɗin can," ya faɗa yana nuna mata Ammar da ke bayan su jikin motar shi tsaye. Duk yana kallon abin da ke faruwa ya runguma hannayen shi a ƙirji. A hankali ya taso ya fara takowa ya zuba hannayen shi cikin aljihun wandon shi yana tunkaro su. Tana ganin haka da gudun tsiya hijabin da ya tilasta mata sakawa yana tashi sama shi ma ta fita a gidan har tana bangaje mai gadi. Da kallo ya bi ta inda Amar ya bi ta da dariya. Kallon Amar yayi ya ce, "Allah ya isa, wallahi akwai muguntar da mata wacce ta sa ta rama a kaina." Taɓa baki ya mayar da ƙofar kan Amna yana faɗin, "Kai ka siya da kuɗinka, ni na ce ka yi shiga irin tawa?" Kwafa Amar ya yi ya juya ya koma ciki don sake shiri. Ammar kuma matsowa ya kusan Amna wacce ta yi saurin cewa, "Ina kwana ya Ammar?" Ba tare da ya ɗauki idon shi daga kan fuskarta ba ya ce, "Izinin fita ne kika zo nema?" Ba da tsoro fal a idonta ta jinjina masa kai alamar i. Matsowa ya sake yi duk da ita ya zuro hannayen shi ya shafi gefen fuskarta inda ya kumbura. Buɗe jiyar ta yayi ya ga yadda ta yi ja sosai. Kallon fuskar ta yi ya ce, "Zai kanki yana ciwo ne?" Girgiza masa kai ta yi kafin ya ɗora da, "Ki daina ɓata min rai, kin ji ko?
Ba sai raina ba ne na daki mace, amma kin ga wannan banzan, ko yanzu da zan gan shi sai na kikkifar da shi. Jinjina kai kawai ta yi, hakan ya sa shi kama hannunta ya ce, mu je, yau da kaina zan kai ki makaranta, ki rabu da wancan kankanar. Tsoro ne ya bayyana a fuskarta don ita a yanzu kam ba ta fatan sake fita tare da shi. Jiwaye ya kalle ta yana ganin yanayinta, ya haɗa gidan sama da ƙasa ya ce, miye, ba kya so na kai ki ne ko mamaki kike? To ki saba ma, don in aka yi auren mu da kin samu ciki ba zan bari ki tuƙi da kanki ba, dan ni ba sakare ba ne na sha wahala na ɗauki tsawon awanni na zuƙurƙula miki ciki, amma cikin minti ɗaya ki zuba, ba zai yiwu ba. Hannu ta sa ta rufe baki, ita dai tana kallon shi har ya buɗe motar ya zaunar da ita. Rufewa ya juya ta bi shi da kallo, ga mamakin ta sai gani ta kuma ya nufi falon Hajiya. Gyara zama ta yi don ta san sai wanda ya ga fitowar shi da shigar shi kamar yadda ya saba babu sallama. Ɗakin Ummi ya nufa yana kallon Hajiya, ya ɗaga mata hannu ya ce, Hajjaji, barka da zama. Kallon shi ta yi da harara ta ce, wai kai wani irin kunnen ƙashi ne da kai? Na faɗa maka in dai wannan 'yar iskar gaisuwa ce ba na so, ka daina. Murmushi ya mata ya ce, me yasa kika ki fahimtar ina son fara jin muryar ki ne a kowace safiya kamar ta kafin ta kowa? Da mamaki ta kalle shi ta ce, ina masifa ko? Murmushin ashe kin fahimta ya mata ya ce, to ai ita ma ɗin kyau take maki ko? Ita masifar ta faɗa tana zaro ido. Shiru kawai ya mata ya nufi ɗakin Ummi. Da sauri Hajiya ta ce, kai. Tsaye yayi amma bai juyo ba dan ya ƙosa da maganar ta fa. Ganin bai ko kalle ta ba yasa ta ce, uban waye zai siya min TV ta da ka fasa jiya? Jiyowa ya saka hannu ɗaya a aljihu ya ce, ki ce kawai na siyo miki TV ki, amma ba ki tambaye ni wa zai siya ba. Idan fa na ce lieutenant ne zai siya miki sai kuma ki ce na yi rashin kunya. Yana faɗa ya juya cikin takun ƙarfi ya buɗe ɗakin Ummi ya shiga ba tare da sallama ba. Ummi da ke tsaye gaban madubi tana gyara dogon gashinta, juyowa ta yi cikin tsoro. Tana ganin shi ta sauke ajiyar zuciya ta juya tana faɗin, dama waye in ba kai ba? Ko kamar kafin ya shigo ɗakin nan sai ya yi sallama ya nemi izinin shigowa an lamince mishi, amma ban da kai. Kujerun da ke farkon shigowa ɗakin na roba mai gautsi masu kyau ya zauna a tsakiyar yana kallon ta. Kafin ya yi magana ta ce, bai kamata ka ba ma na ɓata yawun bakina, don haka kamar a addinin ka ne aka koya maka shi, ko kuma dai matsalar da kake da ita ne a ƙwaƙwalwa ta yi tasiri har a sallamar ka. Wani ɗan iska ya furzar yana sake haɗa fuskar shi ya kalle ta ya ce, Ummi, za mu iya yin magana? Jiyowa ta tana murmushi ta zauna kan kujerar gaban madubin ta ce, ina kwana Baba Ammar, fatan dai ka tashi lafiya. Ba tare da ya kalle ta ba ya ɗan kikkifta idon shi alamar fa ya gaji da zancen nan. Shirin da ya sa Ummi sanin ba fa zai iya gaishe ta ba kenan. Girgiza kai ta yi ta ce, kafin nan mu yi magana akan kayan lefen ku, ya kamata ku fito da kuɗi don haɗa lefen ku. Hajiya na buƙatar shi yau zuwa gobe. Haɗa hannayen shi yana mammatsawa ya ce, ba damuwa zan yi. A kauce ta kalle shi jin ya ce wani wai zan yi, ko me zai yi? Oho. Banza ta yi da shi kawai don babu amfanin ɓata yawun bakinta a kan shi a yanda take gani. Kallon fuskar ta ya ce, Ummi, dan Allah me tsakaninki da Abba da har zai miki kishiya? Kishiyar ma kuma wai wannan yarinyar da wanda ba komai ke haɗa ki da ita ba zai ja miki ba sai zubar da aji. Kallon shi ita ma ta yi ta ce, na ɗauka an gama maganar nan, me kuma na taso da ita? Kaga ba na son tashin hankalin, aure ne za a ɗaura shi gobe, banda matsala da haka. Mahaifinka ya auri ko mace uku ce ma ya kawo su duk a gobe, ni dai ina son zaman ƙarƙashin kulawar shi, don haka wannan ba matsalar ka bace. A tsanake ya kalle ta ce, Ummi, ki faɗa min idan akwai abin da kika masa, ni zan masa magana ya fahimta, amma bai kamata ya miki kishiya ba a yanzu. Nuna shi ta yi da hannu a zafafe ta ce, kaga ni dai a sani na ban masa wani laifi ba, ka daina maganar nan kawai idan ba so kake a fitar da uwarka ba a lokacin da za a shigo wa da mahaifinku amaryarsa ba. Miƙewa yana mayar da hannayen shi aljihu ya kalle ta ce, Ummi, tambaya ne kawai ko akwai laifin da kika masa ne, dan ni a gani na a shekarun da kuka ɗauka tare bai kamata a ce kishiya ta biyo bayan haka ba. Tsaye ta miƙe ta nuna mishi ƙofa ta ce, fitar min a ɗakina, ka je kai duk abin da za ka yi, amma ka sani wallahi idan ka ja min magana ba zan yafe maka ba, mutumin banza kawai. Ni ce mareniyarka kenan, za ka zo ka tsare ni da maganar ko na masa laifi? Idan ma na masa laifin sai na zauna na faɗa maka. Ni kenan ban san ta yadda zan iya ji da matsalar ba har sai sakare irin ka ne zai mana magani.
Shi ka je ka tambaye shi mana idan kai mara kunya ne. Ɗaya hannun shi ya fito da shi ya kama yartaccen kasimbar shi yana shafawa. Takowa ya kusanta yana kallon ta idan ta babu wani ɗar ko tsoro. Cikin taushin murya ya ce, Ummi, ko za ki iya tuna abin da ya faru muna da shekara 16 a duniya ni da Amar? Mun samu matsala da shi akan riga. A lokacin Amar yana da rigima sosai. Ko abu nawa ne sai ya nuna nashi ne, ko yana son shi saboda ya san kowa zai goya masa baya. Asalin rigar tawa ce, kuma ke ma kin san haka saboda kin ga alamar da na matawa. Amma sai kika rufe ido da ke da duk sauran mutanen gidan kuka ce dole sai dai ni na haƙura tunda ni ne babba. Hakan ne yasa ni ma raina ya ɓaci a cikin dare na ya ga duka rigunan da reza. Amma me zai faru? Washe gari Hajiya ta mare ni a fuskata ta zage ni zagin da ko kare ta yi wa sai ya zubar da hawaye. Ta kira ni ɗan iska har ba adadi, ta kira ni shege munafiki mai baƙar zuciya. Sun koyar da kai yayi sa yatsa ɗaya yana share hawayen shi ba tare da ya ɗago ba ya ce, zagin da ya fi tsaya min a rai shine da ta kalle ni a gaban ki a gaban idon mahaifina ta kira ni da ɗan Allah ba ni. Wai da ta san haka zan zama da ko da aka haife ni ta sa amin allurar mutuwa. A wannan ranar ta faɗa ni Ammar ni ne annobar ahalinta. Zuciya na na fita farfajiyar gidan ina kuka. Na wuni a wuri ɗaya zaune da tunanin ko zan samu wanda zai zo ya rarrashe ni ya kwantar min da hankali. Amma babu wanda ya zo kusa da ni. A lokacin mahaifiyata ce kawai nake ganin za ta iya zuwa kusa da ni kuma ta rarrashe ni. Ganin ke baki zo ba ya sa ni na je har ɗakin ki. Ummi, me kika yi a lokacin? Ina shiga kika rufe ni da wani faɗan wai na fita da fita na baki guri. Haka kima kika sake kira na ɗan iska mai ja miki magana. Ƙarshe buɗe baki kika yi kika ce wai na fice miki daga nan, ba kya son gani na ko kaɗan. Ummi, kin san me ya hana ni barin gidan nan a wannan lokaci a wannan ranar? Ummi da ke kallon yadda hawaye ke zuba a idon shi kasa amsa mishi tai. Dafa ƙirjin shi yayi saitin zuciyar shi ya ci gaba yayin da ya ci gaba da cewa, Ummi, saboda soyayyar ki ne ina ji a jikina kamar idan na tafi na barki a gidan Hajiya za ta ci gaba da kuntata miki. Hakan yasa na haƙura na zauna duk da zafin da nake ji a zuciyata. Bayan faruwar hakan kwana 6 na ɗauka ina zuwa ɗakin ki da nufin gaishe ki, amma sai kika ce ko amincin da nake nema miki ba kya so, bare kuma gaisuwa ta. Daga ranar ne ya zama na duk ɗakin da zan shiga a gidan nan bana iya sallama. Ummi, zan fara gaishe ki ranar da kika fara kallo na kamar ɗin da kika haifa. Zan je wajen Abba. Yana faɗa ya juya ya fita da sauri sosai. Faɗawa ta yi kan gado dabas kamar an tura ta, sai dai ta nemi hawaye ta rasa. Maganganun shi ya dawo mata, kenan babu abin da yake mantawa. Zai fara gaishe ni ranar da na fara kallon shi kamar ɗa, kamar ɗa ba ma ɗana ba. Tunawa da ta yi ya ce zai je wajen lieutenant kuma ta san ba lalle su kwashe lafiya ba, don haka ta miƙe da ta ɗauki wayarta ta fara kiran lieutenant, amma bai ɗaga ba saboda wayar na silent yana ganawa da wasu manyan mutane. Aje wayar ta yi ta fito falo, san bata wani saka wani al'amarin a kai ba, bare ta yi tunanin halin da ɗan nata ke ciki. Yana fitowa ya samu Amna ta gaji da jiran shi. Hamna kuma ta ɗauki motanta ta yi tafiyarta. Yana shiga ta ga ya haɗa kan shi da siyarar mota yana sauke wata ƙarfar ajiyar zuciya. Ya kusa minti 5 kafin ya ɗago ya jawo Lotus ɗin da ke cikin motar ya goge fuskar shi da kyau. Tayar da motar yayi suka fita daga gidan. Sai da suka fara tafiya ya kalle ta ya ce, wacce ita ma take kallon shi ganin sabon yanayi a tare da shi, ya ce, kin yi latti ko? Ganin idon shi jawar alamar kuka ba wai ɓacin rai ba yasa sai daga banta ya faɗi. Duk sai ta ji jikinta yayi sanyi, tana son sanin meye damuwar. Cikin taushin murya ya ce, ta ce, ya Amar, lafiya, me yake faruwa? Kallon ta yana doka wani uban murmushi ya kuma kalli gaban shi ya ci gaba da tuƙi. Har ta fidda ran zai mata magana sai kuma ta ji wani cikin wani yanayi da ke nuna damuwar da ke zuciyar mutum. Yana sake murmushi ya ce, Amna, me yasa zaki tambaye ni me yake faruwa? Shin baki taɓa lura da abin da ke faruwa ba ne? Girgiza mashi kai ta yi, hakan yasa ya kalle ta ya ce, tunda kike a gidan nan kin taɓa jin wani Ammar Allah ya yi maka albarka, ko kuma zan fita ki ji wani ya ce Allah ya tsare ko a dawo lafiya, ko kuma ki ji an ce Allah ya taimake ka ko makamantan haka? Shiru ta yi alamar zurfafa tunani da sauri. Ya ce, kar ki ba kanki wahala, ba za ki tuna ba don babu ranar. Ci gaba ya da tuƙi har ya sauke ta, har za ta shiga cikin makarantar ya ce, ko na zo na raka ki ne, kin makara fa sosai. Cikin sanyin jiki ta ce, a aya Ammar, ka je kawai, kai ma na san ka makara a asibiti. Jinjina kai yayi alamar to ya fara ƙoƙarin tayar da mota kamar daga sama ko saukar ruwa Ya tsinci muryar Amina cikin wani mugun yanayin da har ƙasan zuciyar shi ta burge shi, tana faɗin, "Allah ya kiyaye hanya ya Amar, Allah ya baka abin da ka je nema, Allah ya tsare mana gabanka da bayanka, sai ka dawo." Tana faɗa ta ɗaga masa hannu alamar bye bye, ta shige ciki. Da kallo bita yayin da yake jin wani farin ciki na nukurkusar zuciyar shi. Wani murmushi ya saki wanda shi kanshi ya manta rabon da ya yi irin shi. Ba tare da ya daina murmushin ba ya ja mota sai asibiti. Maryama da Ikilima sun dukufa shirye-shirye na gyaran jikinta da sauran abubuwan kulawar da kakanta da kuma mahaifiyarta ke nuna mata. Kamar yanzu suka haife ta. Haka ma Huda soyayya suke nuna wa yarinyar sosai. Wanda a yanzu Huda ba ta da aiki sai faɗin abban ta Jibril wanda ya yanka mata saniya. Yau ma asibiti suka shirya suka tafi. Aka cire mata robar da aka saka mata don hana ɗaukar ciki. A hanyar su ta dawowa Ikilima ke cewa, "Yanzu Mary kin shirya haihuwa kenan da zaran kin shiga gidan." Murmushi ta mata ta ce, "To me zan yi idan ba haihuwar ba? Bana da budurcin da zai ga mutunci na da shi. Na san ina shiga gidan soyayyar da yake nuna min za ta ragu. Kin ga kuwa kafin na fara fuskantar hasku, ƙwara ina shiga na fara dire masa 'ya'ya." "To amma me yasa ba za ki faɗa masa gaskiyar waye wannan ɗan uwan nasa ba? Ina ga hakan zai fi." Murmushi ta sake ta ce, "Zan faɗa masa, amma bayan na je gidan." A hankali Ikilima ta ce, "To Allah ya sa alkhairi." Kawu Mamu ma tuni ya je rugagen su ya yi shelar bikin Zaituna, wacce yanzu a gidan kamar sarauniya. Wani lokacin kawu da kanshi ke kawo mata abinci har burkarsu. Wani lokacin ma idan aka yi tuwo sai ya ce ba za ta ci tuwo ba, da kanshi zai fita ya siyo mata tsire ko gasassar kaza ya kawo mata. Zaituna sai dai ta yi wanka ta sake da kaya ta koma ta zauna kan katifar Jumare da yanzu kawu ya ce ta zama tata har a ɗaura aure. Yau dai kam kanta ya sake kulliya da ta ga 'yan uwa na zuwa wai gobe aurenta da Lutanan. Jira kawai take ta ga goben ta yi sai ta tabbatarwa da kanta. Sai dai kuma ana haka kawo Mamu ya sanar da ita Alhaji ya ce an jima da dare Lutanan zai zo su gaisa. Hakan yasa ta ƙarasa wurinta da wuninta da muguwar fargabar haɗuwarta da Lutanan ɗin. Yana sauka daga aiki da rana kai tsaye Donis ya wuce. Yana fitowa daga mota ya tunkari ofishin, sai da wani yaron Lutanan ya ce masa yana ganawa da baƙi, amma sai ya nuna mashi ɗan shi ne shi kuma abu ne na gaggawa. Yana shiga ɗakin, yana shiga ofishin babu sallama ya same shi zaune tare da wasu manyan alhazai biyu. Tsaye yana kallon su, inda Lutanan ya miƙe da mamakin rashin sallamar ko neman izinin shiga bare gaishe da mutanen. Cikin jin haushi ya ce, "Wai kai mahaukacin ina ne? Ya za ka shigo ba wuri babu izini babu gaishe da mutane ka wani yi mana tsaye? To uban wa kake bi bashi ana? Me ma ya kawo ka?" Kawar da kan shi yayi yana kallon mutanen da su ma suke kallon shi. Abin mamaki sai Lutanan ya ga sun miƙe suna bawa Amar hannu da faɗin, "Likita kai ne a nan? Ya kake, ya aiki?" Ba fara ya amsa da alhamdulillahi. Ɗayan ne ya ce, "Yallaɓai, ko yaron wajen ka ne?" Cikin jin kunyar amsawa ya ɗan jinjina kai alamar i. Murmushi suka yi, sai ɗayan da ya ce, "Ko da na ce ashe likita gada mutunci da kirki yayi tun daga gida. Ai likita na ne da ke duba ni, yana da son mutane wallahi da jansa a jiki, in dai aka ce majinyacin shi ne kai." Kallon Lieutenant suka yi suka bashi hannu suka ce, "Ba damuwa yallaɓai, za mu jira ku a har ku gama. Na san abu ne mai muhimmanci ya kawo shi." Yana faɗa suka fita suka bar su. Cikin jin haushi da halayyar shi ya koma ya zauna ya ce, "Me ya kawo ka nan?" Ba tare da ya zauna ba ya ce, "Abba, ina son sanin wani abu ne. Na tambayi Ummi ta ce na zo na tambaye ka, shi yasa na zo." Fuska a ɗaure ya ce, "Menene?" A taƙaice ya ce, "Wani laifi Ummi ta yi da ka yarda za ka mata kishiya?" Da ƙarfi ya buga teburin gaban shi ya miƙe yana faɗin, "Shirman banza. Dama abin da ya kawo ka kenan? Uwarta taka ce ta turo ka kamun wannan tambayar?" Fuska a murtuke ya ce, "Babu ruwanta, kawai ina son sani ne. Idan akwai laifin da ta maka ka faɗa min." Nuna mishi ƙofa ya ce, "Bar da lokacin wannan haukan naka, ka ɓace min da gani daga nan." Jinjina kai ya ce, "Shikenan, na tafi." Fita yi daga ofishin inda Lieutenant ya zauna yana dafe kai. Daga nan Transmall ya wuce don sun yi magana da abokin shi da ya ɗaga cikin manyan mall ɗin. Yana zuwa akwatuna da ya siya kawai aka saka mishi a mota.
Ya biya kuɗin. Daga nan ma wajen masu goro ya nufa ya siyo kafin ya nufo gidan dab da la'asar. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ni ma mai ba nake cewa mu wani lafiya.